Hello my friend, welcome to my channel Hausa Africa. Don't forget subscribe on notification. Don't forget liking you get my video sometime. Kar ku manta ku yi mana sharing da comment ta yadda za ku dinga samun bidiyon mu a
A'udhu billahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk dai abubuwan da ba ta buƙatar su faru dai to sun faru ɗin. Duk abin da ba a buƙata ya faru yanzu ya faru. Dan menene kenan? Abin da zaka dibi kenan. Mutane da yanzu dai hakika da yanzu labarin da ke da kwai, akwai mutane masu irin ba da saƙo, saƙonni suna ba da saƙo, saƙon da suke ba da suna ba da saƙo kan dalili, kan me suke ba da saƙo, kan ana taɓa Gobirawa, ana taɓa gobara ga abubuwan da gobara suka yi, suna ba da saƙo har suna zagi da maganganu da ke da abubuwan da dai mutum ya ga dama ke gani shi ke daidai, yake ganin wannan abin da ya daidai ne yake suke rubutawa suke turawa. To shi ba shi aka ka tura ba, hakika duk saƙon da kake kana iya tura ka tura. Sanin mu dai mun sani hakika da duk abin da ka turo za a maida maka fiye da abin da ka turo. Duk abin da ka turo za a linka maka. Duk abin da ka turo za a linka maka. Aw ka bar ka na ya zauna da'iman, aw ka goge wannan gare ka tare. Gare ka ta rage wannan. Eh, na gani sunayen mutane, na ga duk ba su ba da sako yana na gani. Shi da maka sa akwai abin da ke da kwai, duk mutum da aka samu aka haife shi ta hanyar zina ba ta hanyar sunna ba, ma'ana duk mutum da aka haifa ta hanyar zina za a yi wani aure ne, za a auro wani dan a biya ma wani buƙata. Aka samu mutum ta wannan hanya dole ya kare zina. Ni ba ce ne mutum ba za a kare ba, ba na ce ka kare ta ba, ka je ka kare ta, ni ba hana ka ne ba, ka je ka kare ta. Amma ni na tabbatar dai wannan abin dai haka yake. Wannan abin na tabbatar wannan abin haka yake. Ana so ba a so wannan abin haka yake. Kuma abin da ke da kwai yanzu gashi alhamdulillah. Ai mutane da mutanen su wane ne kuke kariya? Mutane kuna kare mutanen Cakira ne ba ku ba su kuke kariya ba. To yanzu gashi a Cakira din wannan abubuwan da suka faru a cikin Cakiri, ba ya ko ina ba, cikin Cakiri, cikin Cakiri abin da ke da kwai yanzu dan mai gari da mai gari da kanan shi kuma da dan gidan mai garin. To yanzu an samu abin da ke da kwai, an samu kanan mai gari ya tafi wajen mata ta ɗan mai gari, ma'ana ya tafi wajen matar da ya tafi sarauko shi kenan, matar ɗan shi, matar ɗan magajin shi kenan, matar ɗan magajin shi. Yanzu a Cakira aka yi wannan abu, kuma an yi wannan abin cikin azumin ga aka yi wannan abin. Masu kare wannan mutanen cikin azumi aka yi wannan abin, in ba ku sabar, in ba ku ya ban ƙara sanar da ku. Kuma yanzu ga 'yan mata nan ana ta samu cikin Cakiri da menene ana cewa sai a yawo sarmai wanda bai taɓa aure ba a ce shi ma wace ciki, kuma sai a yawo wani wanda ya taɓa aure a ce shi ma wace ciki, a duk a Cakiri wannan. To mu da ma abin da muke fata gare ku dai, duk wata masifa da za ta faruwa duniya, wannan mutane na Cakir, 'yan Cakir, goburan Cakir da masifaffi wanga na Cakir, mazinata na Cakir, duk wata masifa za ta faruwa, Allah ya ɗora muku ita. Yawwa, ku kuma wake sunan ku 'yan tsauni maƙiya Allah kuffar, ɗayan cintuwa kenan, wanda kuna ganin ku daidai ne, kuna kare zina, kuna kare zina, kuna ganin daidai ne a yi ai zina, a yi abin da ga dama kan zina ba komai ne ba. To inda kuke ganin ake kawo kuɗin kuna ana ɗare muku gindi kuna sa zina gaba, gidan ne ake abin. Yanzu kenan abin da ya rage inda gaske ne nan ɗin ma sai ku yi ƙoƙari. Yanzu ai ka san shi abin da ke da ko ita duniya da ke ganin ta nan matsalar ta kenan, inda ake ganin za a haɗa kai a zalunci wani, a haɗa kai a zalunci wani, to wannan wurin za ta zauwa sai ta haɗa, sai abin kuma sai sake ɗagowa yadda ba a tunani. Yanzu ba abin da ke daidai da wannan garin, garin ga abin da ke daidai da wannan garin, ba abin da ke daidai da Cakiran nan banda shari'ar musulunci. Shari'ar musulunci kawai ke daidai da Cakiri, ko ana so ko ba a so, shari'ar musulunci ke daidaita. Saboda sa'an nan garin menene ake tunani? Garin nan ana tunanin cikin 100 mutum 75 suna ma ɗiyan da ba nasu ba suna, mutum 75 suna ma ɗiyan da ba nasu suna ba. To yanzu an wuce haka, an ma kai 99, kashi ɗaya ne. Ko kashi ɗaya ni ba za ni hiddo maka shi ba. Kashi ɗaya ɗin ma ba zan taɓa hiddo maka shi ban ce wane ne, wane ne, shi kai ne ake gani yake yi. To gashi abubuwan da ke faruwa. An tsauni, yan iska, maƙiya Allah, kuffar, ɗayan tsintuwa.
Gashi abin da ke da kwai. Sai ku kuma yan ƙungiya, inda gaske ne dai, to gashi abin da ke da kuma ba wani abu ne ba. Ɗiyan wanda suke ganin wai wannan ma yan iska masu riƙon garin ne la'ananni, ɗiyan cintuwa ku fara yan iska wanda ba su abin da ke ba, su ne suke son ko ana so ko ba su, suna buƙatar duk mutumin da ya aure, suna son lalle ke dai su matan nan ita suke buƙata, sai abin da suka ga dama. Kamar menene suke hari kenan? Kamar cikin gari kenan. Kaga abin da ke da kwai, sai a rasa ɗan asali kenan. Kaga yanzu menene ke da kwai? Inda gaske kuke, kun ga daman na taɓa na ce duk wani mutum na Cakire, duk wani babba na Cakire ya daddaga uwata, ya ci uwata so miliyan 100. Haka na hudi, na huɗu haka, na ƙara hudi kenan. Ka gani samarin Cakire, ba wai ku zo ko ku wani rubuta comment ba, ku yi magana ko ku yi zagi bisa comment ga wani to comment, wannan duk ƙarya kuke yi. Inda gaske mutum ke, ai kun ga da dai mutum in ya kai cikakke, wanda ya isa yake ganin shi cikakke ne ya isa, hitowa kake ka hito ka yi magana, ka faɗi abin da ka ga dama, ba wanda zai hana ka faɗi abin da ka ga dama ka hito, ko kuma ka san inda mutum ne yake, ko ka kawo mashi ari, ko ka abin da ga dama, ko ka ɗaure, ko kuma ka sa wani ya maka aiki. Haka ke daidai ku yi in kuna son ku zauna lahiya. Amma ku cire shakka, ni magana ku zauna lahiya da ni mustahil, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne wannan ba, abin da ne ba zai taɓa yiwuwa. Kaga yanzu wane ne za a zargi duk da wanga abin? Ba ma zargi ba ne abin da ke duk wanga shege dan shege dan asara, munafiki, makin Allah, kuffar, mutumin banza, mutumin wahiwa ke sunan shi dan maimai kenan. Wanga shege dan maimai, yanzu gashi shege dan maimai, dan gidan dan maimai da shi kan dan maimai. Abu riba abin mamaki, gida ɗaya kyau, wanga dan shi ne na cikin shi, kuma wanga jikan shi ne, ma'ana wanga ƙani, wanga kuma wanga dan shi ne na cikin shi, wanga jikan shi. To dan na cikin na shi ke taya wajen matar jika dan magajin shi, a ce dan magajin shi, dan magajin shi yake zuwa yana zina da matar shi. Yanzu gashi nan ta haɗu. To yanzu inda gaske ne kai wa ke sunanka Allahn Gobara, Allahn Gobara kenan, Ibrahim Gwanda, Ibrahim Gwanda. To wanda gaske ne kai Ibrahim Gwanda, abin da ke daidai kai sai ka ɗauki mataki na wurin. Amma da yake ai duk ku ne daman akasar kuma duka ba wani mutum ke da kai ba dan sunna cikakke, ko kuma ba ma sai na ce ba akasari ma dai haka kuke, ba wani dan sunna ke da kai ba cikin yanzu. Yanzu abin da ke da kai, ai sai ku ɗauki mataki kan abin da za ku yi, sai ku hito sai mu ga abin da za ku yi. Dama ai ku kuna ganin abu in na gehe ne wanda ba na cikin ku ba ne, kuke ganin kuna da damar daidaita wannan abin. To yanzu ta haɗo ku, sai mu ga yadda za ku yi. Ku fahimci abin da ke da ku wannan wurin, ba wani abin da ke daidai da shi. In kuskure ya kai mutum dangance da mace, a bar daga ƙafa, a bar daga ƙafa. Duk mutum da gangancin shi ce yana son matar wani ko yana son ɗaya wani. Iko wanga da kuke magana, iko wanga, ikon da ya soki burutsu ne iko. Wallahi wanga ikon soki burutsu ne, aikin banza, aikin wuhi ne. Ikon nan kamar suna kasuwanci ne, mutane ne me kasuwanci? Suna gyara kujerun su suke gyara iko wannan, suna gyara kujerun su ne, abin da suka ga dama suna yi, abin da ba zai taba su ba. Sun san ba za a zo wajen ɗayan su ba, za a zo wajen matan su ba, ko da an yi wajen ɗayan su ba za su gani ba, kuma ba za a haɗi ba, wanda haɗin ma za a zo a kama shi a nuna shi ya wuce a mashi haka nan. To da haka nan ku fahimci abin da ke da kai, mutanen Cakir kafirai ne. Mutanen Cakir sun kafirta, kafirai ne kwata-kwata, sun hita daga cikin musulunci, ba mutanen kirki ba ne ba. Ma Cakir ba malamai ba, kai mutumin kirki dai a Cakir babu shi. Kuma mutum ku yan Cakir kuke ganin wai ko mutum ya yi wani abu da shi na wurin ya je gida ya faɗi, wannan duk tsoro ne. Daga inda gaske yake, ai ba namiji gida, wallahi namiji ba an yi gida. Namiji duk inda ka san namiji za ka samu namiji hili. Sai kuma wannan mizan ɗauko wa zan huɗu wanga in ce abin ade, abin ade, shege ɗan shege kenan, munafiki, kafiri, wanda bai yaho kirki ba, ɗan asara. Allah ya ƙara maka nauyin ƙasa. Ɗaya kenan. Sai in koma menene kenan? Sai in koma ga Isa Gayya. Isa Gayya, to gashi ɗin da gaske ne, gashi kanan ka, ai zaman kanan ka yake, kuma yana zuwa wajen matar ɗanka, kuma abu ya bayyana gaba ɗaya. Inda gaske ne, to a sai ƙarshe nan mun gani. Shege ɗan shegiya, har da ke uban ka, uban da ya haɗu uban shi daga mu uwa te. Isa Gayya nake faɗo girewa so nake son sai jiya. Akwai ɗanka namiji Sabu'u, akwai Zubairu, wanga duk ɗiyanka ne mai kuma kana yi da su. To wannan hira ta zo kan kunna su, in ka haihu su tare maka wanga, in ba ka haihu ba kuma su tare maka. Sai Isa Zure maye ɗan mai yawa ake son yau hira Rabe ko Ali, ana son dogon hira ta zo kan kunnan su. Sai Garba ɗan Gyambale maye ɗan mai ya, ɗan gidan wa kenan? Ɗan gidan shege ɗan maimai. Sai Iliya ɗan Akuyan Indo, ɗan gidan wa kenan? Ɗan gidan shege ɗan shege ɗan maimai. Wannan hira ta zo kan Gobara. Gobara ka kuya gane matsalar da aka samu, ba mutanen kirki ne ba ku yi ba.
Ba ku yi ba kwata kwata, ba mutanen kirki ba ne. Allah ya tsine muku albarka dare da rana, ba ku yi ba. Kuma wanda suke turo message ko su turo message ko su turo message su bi ka inda gaske yake, to an zo daidai wurin. Da gobara ake, da gobara ake, an ce gobara Allah national gaba ɗaya ɗin ku, Allah ya tsine muku albarka, ba mutanen kirki ba ne ba. Dukkan kuma zanata ne, bai kamata a ɗaga muku kawo ba. Inda gaske yake bai kamata ku bar cikin duniyar gaba. Salam.